Rundunar 'yan sanda a jihar Yobe ta ce Boko Haram ta kashe aƙalla mutane 40 a jihar. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince Tinubu ya ciyo bashin dala biliyan 7.8. 'Yan sanda a jihar Imo sun ce sun tsare shugaban NLC ne don kare rayuwarsa. Jordan ta janye jakadanta daga Isra'ila don yin tir da hare-hare a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Yobe ta ce wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka akalla mutane 40 a jihar da ke arewa maso gabashin ƙasar tsakanin ranakun Litinin da Talata. Sun ce mayaƙan sun riƙa harbin mutane da bindiga da kuma jefa musu bam. Ana ganin cewa wannan shine hari mafi muni da aka kai a cikin watanni 18 a jihar. 'Yan sintiri da ke aikin samar da tsaro a yankin sun ce mayaƙan na Boko Haram sun kai musu hari ne bayan da mazauna ƙauyukan suka ƙi biyan kuɗaɗen harajin da 'yan bindigar suka ƙaƙaba musu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Yobe ya faɗa wa BBC cewa maharan sun kai farmakin ne a ranar Talata tare da kashe gwamman mutane a yankin ƙaramar hukumar Gaidam. 'Yan bindigar sun sake farwa masu zaman makoki a ranar Laraba, inda nan ma suka hallaka mutane da yawa. Ya ce har yanzu ba a kai ga tattara alƙaluman waɗanda aka kashe ba, amma mazauna yankin na cewa adadinsu ya kai 40. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da dala biliyan 7.8 da kuma Euro miliyan 100 a matsayin kuɗin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu zai ciyo bashi. Shugaban ya rubuta wa majalisar wasiƙa yana neman amincewar ta game da ciyo bashi a tsarin rance na shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2024 don kammala wasu ayyuka. Kazalika, shugaban majalisar Godswill Akpabio ya sanar da buƙatar Tinubu na neman amincewa da mutanen da yake son naɗawa a matsayin kwamishinonin hukumar zaɓe ta ƙasa. Majalisar ta amince da naɗin kwamishinoni bakwai a zamanta na jiya Laraba. To a nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Imo ta musanta rahotannin da ke zargin jami'anta da kama shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya Kwamar Joe Ajuri a garin Owerri. A cikin wata sanarwar da ta fitar ta hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar a jihar Imo, ASP Okoye Henry, ta ce ta tafi da shi ne domin tsare rayuwarsa. Sai dai ƙungiyar ƙwadagon ta ce jami'an tsaro sun kama shugaban nata ne bayan ya isa jihar ta Imo da ke kudu maso gabashin ƙasar. Daga cikin abubuwan da Mr. Ajuri ya je yi a jihar Imo akwai shirya babbar zanga-zangar da za ta tsayar da aiki cak a filin jirgin sama. Kuma a wajen yunƙurin yin hakan ne wasu ma'aikata suka nuna rashin amincewa, kuma wani dandazon jama'a ya kai musu hari, inji ASP Henry. Ya ce bayan samun labarin ne sai rundunar 'yan sanda ta Imo ta tura dakarunta, kuma jagoran tawagar ya ɗauki shugaban na NLC zuwa hedikwatar ta don tabbatar da kare rayuwarsa daga maharan. Sanarwar ta ƙara da cewa daga nan ne sai kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin kai shi asibitin 'yan sanda don duba lafiyarsa.
Kuma aka ba shi cikakken tsaro don ci gaba da harkokinsa. Sai dai kuma rundunar ta jaddada cewa ya kamata a yi la'akari da hukuncin kotun ɗa'ar ma'aikata da ta hana NLC gudanar da zanga-zanga a ranar 27 ga watan Oktoba. A ƙasashen ƙetare kuwa, ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya ba da umarnin dawo da jakadan ta gida da kuma korar na Isra'ila. Ƙasar Jordan ta ɗauki matakin da ta kira martani kan yaƙin da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza ta hanyar janye jakadanta daga Isra'ila. Wata sanarwar da ta ce mataimakin firaministan ta kuma ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ne ya ba da umarnin janye jakadan. Ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya ba da umarnin dawo da jakadan ta gida da kuma korar na Isra'ila. Ƙasar Jordan ta ɗauki matakin da ta kira martani kan yaƙin da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza. Jordan ce ƙasar Larabawa ta farko da ta ɗauki irin wannan mataki, kamar Masar wadda ita ma ta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila, har ma da wasu Larabawan da suka gyara alaƙa da ita. Jordan na da ofishin jakadanci a birnin Tel Aviv na Isra'ila. Hakanan ƙasar ta faɗa wa jakadan Isra'ila wanda ya bar birnin a mako 2 da suka wuce saboda zanga-zangar cewa kada ya koma. Sanarwar ta Jordan ta fayyace cewa komawar jakadan Isra'ila ƙasar ya dogara ne idan yadda Isra'ila ta dakatar da hare-hare a Gaza. Ta kuma bayyana damuwarta kan matsananciyar rayuwar da ake ciki a Gaza. To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV. Mai Nura Muhammad ke cewa sai an jima.